Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Na ƙara kewayowa kuma a kashi na uku. Kashi na uku kuma zan yi magana akan kalar sa'a. Kalar sa'a. For example, kai da kake kallon bidiyon nan, ko ma a bidiyon ya zo maka, saboda na san sometimes zai zo ama a high quality ko kuma ya zo ma a low quality. In kai la'akari da kalar rigar jikina, ka san baƙa ce. To amma yanayin da ka gani yanzu a baƙar rigar, ƙila inda ba baƙar rigar na saka ba, bai zama lallai maybe yanda ka gani ko na ma kyau ko kuma ka fahimce ni ko kuma ka gane me nake nufi, bai zama lallai ba baƙar rigar bace a jikina ka iya sanin haka ba. Ƙila yanayin kayan da ke jikina ko kuma yanayin da na yi a hakan shi zai sa wani ma in baya following ina ya zo ganin ya ga bidiyon zai ma iya tsayawa ma ya ma saurare ni. To amfani da kalar sa'a kenan. A karatun da muke zaka ji na ce kalar sa'ar ka kaza ne da ko kaza ko kaza. To ba wai sai lalle irin kalar launin kaya ba, amma wannan yana da matuƙar amfani. Akwai wanda suka ce min cewa in kana sa kalar sa kayan sa'ar ka, to ko jifan ka aka idan kalar wannan kayan ne a jikin ka ranan bai zama lalle zai tasiri a kanka ba, saboda tasirantuwan wannan abun a rayuwanka. Maybe kalan punch ɗin wayanka kalar sa'ar ka ne, maybe kalan wandon da ka sa, boxers ɗin da ka sa, misali underwear ɗin da ka sa, hular da ka sa, kalan motar ka, a fentin ɗakin ka, fentin gidanku, a da sauran wasu abubuwa makamancin wannan da ake yin su bisa launi. To wannan launin na da tasiri a tattare da kai. Ban na ƙara buɗe muku wani aiki da ba ku sani ba. Me yasa yanayin ƙarfin ƙasa ko yanayin yadda ƙasa ta kasance, da dai mun san ba tonan siriri ba, Najeriya na rice, amma sai ya zamto kalan kakin ɗan sanda wajen kala uku ne a ciki, akwai baƙi, akwai blue. To ba fa iya ukun nan ba ne, akwai ja, akwai ma wasu kalolin, akwai yana kalan traffic. Ya aka yi custom kalan kakin shi kaza ne, ya aka yi immigration kalan kakinsa daban ne, ya aka yi kuma wata ƙasan su ma suna da irin nasu, su ma nasu kalolin daban ne. Kun gani? Kuma kalan wannan kakin da nake magana na wa'annan services ɗin, still kun lura da bajin su, shi ma yana da wannan alaka da wannan kalar. Akwai lokacin da misali wani ko makaranta za a buɗe, za a ce to duk malaman makaranta ku saka kaya kala kaza. Ko za a buɗe wata masana'anta ko wani kamfani, za a ce to tunda ranar kaza ne za a buɗe, ku zo da kaya kala kaza, ko kuma kowa ya sa farin kaya, ko kowa ya sa jan kaya, ko kowa ya sa bulun kaya. Wani zai ɗauka ai wani abu ne na daban. Hakan ne aka samu al'ada na yin anko. Za a ce to bari mu fitar da anko, mu fitar da shadda iri kaza ko atamfa iri kaza, duk da dai anko shi wancan daban ne, amma irin wannan yana da matuƙar amfani na sanin kalan launin sa. Shi wata makaranta aka buɗe ta, za a zo a zauna da malamai, za a fitar da burjin makaranta, za a ce to ku fitar da kalan baji mai kala kaza da kala kaza, tunda yana da ma'anan shi. Lokacin da ban kware akan wannan ba, akwai lokacin da zan fitar da wani academic wannan na online time din a 2019 ne ko, na gama programming akan harkan system lokacin, sai nake magana da wani manager na, sai ke ce min ya kamata mu zauna mu duba colors da za mu yi amfani da shi. Sai na ce me yasa color kaza da color kaza? Ya ce no, kowane kala yana da ma'anan shi, daga wannan bisa ma'anan za mu yi amfani mu fitar da kalar bajin mu. Da wannan kuma muka yi amfani muka yi abin na kuma abin ya karɓa daidai wannan lokaci, da ma wasu ƙasashe ma daban abin na ya zo ya karɓu. Kun ga wannan daban. But amma me yasa ku samu kamfani kaza ga irin wani kala da suke amfani da shi na daban? Me yasa ku ga kalan uniform ya danganta daga yanayin makaranta, kalan shi daban, ko kuma a ce kalan wasu, ba na ce duka ba, amma wasu suna da tasirantuwa ne da burujin, wasu suna tasirantuwa da burji, wasu kuma kawai da just an yi ne saboda mun gani abin ya zama noco, to ya zama ka abu ne ya zama no jiki, ana amfani da shi, to shi kenan mu ma let's take it like that, mu ma bari mu fito da kalan namu uniform ɗin ko kuma kalan namu wannan ɗin. So da haka kai a matsayin karan kanka yana kyau ka san kalar sa'arka. Ita sanin kalar sa'a na da matuƙar amfani. For example, yanzu duk duniya mun san taxi ko a daidaita sahu ne ko mota ce, yellow ne. Ko ma wani kala aka yi mixing da shi, yellow ce. Me yasa ya zamto yellow? Saboda ta fita daban, duk inda ka ganta ka san wannan public car ce, zan iya hawa in ta kai ni guri kaza da guri kaza. Idan da mutum yana taxi da ba yellow ba, Kuma kai ka matsayin ka zo gari baka san kowa ba, baka san komai ba, sai ka ga mai yalan, sai ka ga taxi daga nesa, ko ba a rubuta taxi ba, ka ganta yellow, wacce ka ganta ja. Kai ka riga ka san sai ka faɗa ga yalan hannu akan jan, saboda ita ta zama popular, an san cewa yalan kala na motoci a wannan guri ko a ina ne taxi ne. Zan ɗauke shi in ce kai ni waje kaza, zai kai ni waje kaza. To misali kenan. Akwai abin da in baka ga rubuta sunan abun ba, ba za ka iya gane cewa kalan nan ko nau'in nan na abu kaza ba ne. Akwai ire-iren wa'annan. Akwai kalan kamfanin da aka duba cewa kalan uniform ɗin da su 'yan kamfanin suke sa a duk duniya irin wannan ne kawai. Kowace ƙasa ne irin wannan kalan na da suke a Najeriya shine a Ghana, shine a America, shine a Ingila, shine a Dubai, shine a ko'ina akwai irin wannan kalan. To sanin kala yana da matuƙar tasiri. Mai amfanuwan shi a wannan shine za ka samu cewa ko da irin wasu abubuwa na abubuwa bisa inda muka bisa al'ada da muka yadda, irin su jifa, asiri, sammu, kambun baka, baki, to in kana da wannan kalan a tattare da kai ko a jikinka ko ɗaya daga cikin wannan abun bai zama lallai zai tasirantu a jikinka ba. Na biyu kuma, shi wannan kalan zai ƙara ma kyau ko yanayin fasali ko yanayin wannan. Duk wanda yake kallon hotuna na ko wanda ya san hotuna na ya san, as example, ko in ce for example, in na sa baƙin kaya, kyan da suke min ya sha bamban da in na sa wani kayan da ba baƙi ba. Ba kuma wai baƙin kaya ne kawai color na ba, ko ba wai dan ya kasance wai natural skin ɗina ba haka, no. Kuma ko da wani ne mai irin yanayin siffa ta, kamanni na da sauran, ya zama burjin mu da bambanci, yanayin kalan kayan da idan na sa baƙi shi ma ya sa baƙi, sai burjin mai sha bamban, ƙila a fi gani na akan shi. Misali kenan. To wannan shi ma yana da tasiri da kala. To sanin kalanka na burjinka yana da matuƙar amfani a tattare da kai. Wanda yau ina ga a nan zan tsaya a karatun namu na taka ƙaya, insha Allah, sai kuma wani jikon. Dama shi na ce muku lokaci bayan lokaci ne za mu ɗauka. Kuma Allah ya yarda akwai 'yan wasu videos da zan sake akan lokacin haihuwa, lokacin da aka haife ka, ga irin da rayuwarka ta kasance, ba kuma na ce 100% hakan ba ne. Ranar da aka haife ka shi ma ga irin rayuwar da ta kasance ko za ka kasance. Haka kuma watan da aka haife ka, ko in ce kwanan watan da aka haife ka, shi ma ga irin da rayuwa ta kasance ko ya kasance, ko da burjinka ya sha bamban da yadda ake magana da sauransu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.